Ina masoya mawaƙi Umar M Sharif, a yau mun zo muku da babban albishir game da fitaccen mawaƙin wato mai suna Umar M Sharif. Ku kasance da mu cikin bidiyon na har ƙarshe domin ku ji wannan albishir muka zo muku da shi game da fitaccen mawaƙin wato Umar M Sharif. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka. Mai saurari, kada ka manta, dan wannan ne farkon zuwan ka, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai sa da ƙasa da ku samu bidiyon namu a kodayaushe da zarar mun ɗora. To, shahararren mawaƙin kuma fitacce wato mawaƙi Umar M Sharif ya shirya muku wata fitacciyar waƙa tasa wato mai suna Halitta, wacce wannan waƙa za ta zo muku ne a shekarar 2024. Sannan kuma akwai album ɗinsa wanda zai zo shi ma a shekarar ta 2024 tare da zafafan bidiyos ɗinsa wanda zai sakar muku a sabuwar shekarar. To, mawaƙi Umar M Sharif akwai wata fitacciyar waƙa wato mai suna Halitta, wacce mawaƙi Nazifi Asnanic ne ya sa challenge na wannan waƙa wato mai suna Halitta. To, mawaƙin da wato Umar M Sharif ya shirya tsab domin shi ma zai hau wannan challenge ɗin, duba da yadda mawaƙa da dama kamar irin su Auta MG Boy, Nura M Inuwa, Ado Gwanja, Isa Ayagi, Sadiq Sale, Ali Jita da sauran mawaƙan namu na masana'antar ta Kannywood. Kowannen su ya hau wannan challenge na wannan waƙa wato mai suna Halitta, sai dai kuma mawaƙin wato Umar M Sharif shine ba mu ga challenge nasa ba na wannan waƙa wato mai suna Halitta. To, mawaƙin da ya shirya tsab domin zai kawo muku complete na wannan waƙa wato mai suna Halitta. Bayan challenge din da zai yi, zai kawo muku kuma complete na wannan waƙa wato mai suna Halitta. Don haka mai saurare, sai ku shirya domin mawaƙin ya shirya tsab domin ya kawo muku fitattun waƙoƙinsa a shekarar 2024, duba da yadda mawaƙin a shekarar da ta gabata wato shekarar 2023 mawaƙin shine ya zama gwarzon shekara yadda ya saki zazzafan album ɗinsa wato mai suna Lokaci Yayi. Tabbas wannan album wato mai suna Lokaci Yayi album ne wanda mawaƙin Umar ya zuba waƙoƙi masu daɗi a cikin wannan fitaccen album nasa wato mai suna Lokaci Yayi, duba da yadda akwai wata fitaccen waƙa tasa wato mai suna Ni Naki Ne da kuma waƙar ita kanta ta album ɗin wato mai suna Lokaci Yayi. To, tabbas wa'annan waƙoƙi sun yi trending sosai a cikin wannan album nasa wato mai suna Lokaci Yayi, duba da yadda wa'annan waƙoƙi su ne suka sa shi magwarzon shekarar 2023, wato wannan shekarar da muke ciki. To, tabbas dai mawaƙin wato Umar M Sharif ya shirya tsaf, so yake ga shekarar da za ta shiga wato shekarar 2024 ya ga ya ƙara ɗaukar wannan award na mawaƙan. Shine yasa tun a yanzu ya fara shirya muku fitaccen waƙoƙinsa da kuma bidiyon waƙoƙinsa da kuma album ɗinsa wanda zai sakar muku insha Allahu a shekarar 2024. To, mai saurare, ya kuke gani? Shin mawaƙin Umar M Sharif zai ƙara ɗauka ne koko akwai wasu mawaƙan da kuke gani a ƙasa kamar irin su Salim Smart da Sadiq Sale? Ƙananan mawaƙa ne wa'annan, amma su ma suna nan sun ɗago da zafin su, duba da yadda suna trending sosai, musamman mawaƙoƙin su yadda suke trending a kafafen sada zumunta, musamman ma akan manhajar TikTok. Tabbas wa'annan mawaƙa guda biyu su ne suke tashi a wannan lokaci. To, amma sai dai mawaƙin Umar Sharif shi ma ya shirya tsaf domin za a ƙara gwabzawa da shi a cikin wannan shekara. Shin ya kuke gani, wa'annan mawaƙa guda biyu za su iya kada Umar ne ko kuwa? Za mu so mu ji ra'ayinku a comment section, mai saurare. Sai ku rubuta mana ra'ayinku a comment section, mai saurare. To, mai saurare, kada ku manta shekarar 2024 akwai zafafan waƙoƙi na mawaƙin wato Umar M Sharif. To, mai saurare, kada dai ku manta, idan ne farkon zuwan ka, ka daure ka danna mana alamar ta subscribe, sannan ka danna alamar ƙarawa, sannan ka daure ka mana share na wannan bidiyo zuwa sub group ɗinka, domin hakan shi zai sa da zarar mawaƙin ya bayyana da zai saka muku ainihin fitaccen waƙoƙi nasa, insha Allah za mu sanar da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Nasara 24. Da wannan muke cewa bisa ran kuta lafiya. Mun gode, mun gode, sai kun ji mu a cikin wani sabon bidiyo ɗin namu.